A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyyil karim. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da wannan rana. Fatan ‘yan uwa suna cikin ƙoshin lafiya, to muna yi muku fatan alkhairi. Barkanmu da wannan rana. Fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya, ya ibada, ya yau? To muna gaishe da kowa da kowa. To insha Allahu ‘yan uwa, yau ma dai kamar kullum muna tare da ku. Ga wani sirri muna ɗauke da shi mai matuƙar amfani wanda ‘yan uwa za su ji daɗin shi matuƙa ga wanda suke cikin irin wannan matsala kenan. To shi sa muka ga ya kamata da mu kawo muku wannan sirri sakamakon wasu da suke yi mana magana a kai. To mun ga wato ainihin mutane da yawa suna ta magana a kan shi, to kuma matsalolin da ake ciki kenan. To shi sa muka ga ya kamata da mu daure mu samu lokaci mu ba ku wannan sirri don yawan tambayan da ake ya kasance ya ragu. To insha Allahu wannan sirri ne kamar yadda kuka ga mun rubuta muku, kamar yadda kuka yi tambayan mu. To insha Allahu gashi nan za mu ba ku shi kuma za mu faɗa muku akan me yasa za mu ba da wannan sirri. Sirri na gashi nan na firaƙu, wato ainihin za a ya kasance an raba mutum da mutum. Za a raba mutum da mutum, a raba su su daina haɗuwa. Yauwa, za a raba su ne su rabu har abada, da koma wane ne za a raba mutum da mutum ya kasance sun rabu. To wannan shine sirrin da muka zo muku da shi a yau kenan sakamakon yawan tambayar mu da ake. To ku biyo mu cikin sirrin don ku ji yadda za mu faɗa muku akan kuma me yasa za mu ba da shi wannan sirri kenan. Amma me kafin mu shiga cikin sirrin, kamar yadda muke faɗa a kullum, idan ya kasance zuwanka ne ko kuma zuwanki ne wannan gida, zuwanku ne gidan nan na Asraru TV NG, zuwanku ne na farko, to muna yi muku barka da zuwa wannan gida. Kada ku manta da ku daure ku danna mana wannan alama ta ja, ku danna ƙararrawa ta sama kenan, da zarar mun ɗora sabon sirri insha Allahu bi iznillahi zai shigo muku wayanku nan take. Ku tura ‘yan uwa al'umma domin su amfana da wannan sirri, yana da matuƙar amfani ƙwarai da gaske. Wanda kuma ya kasance tsoho ne a cikin gidan nan, to muna yi maka barka da wannan rana, fatan kana cikin ƙoshin lafiya. To mu shiga cikin sirrin kai tsaye domin ‘yan uwa su yi amfani da wannan sirri. To kamar yadda muka ce muku za mu yi muku bayani akan sirrin nan kuma za mu faɗa akan abin da ya sa za mu ba da wannan sirri. Mu fara da abin da ya sa za mu ba da wannan sirri da kuma kamar wane irin raba juna da juna, raba mutum da mutum. Idan aka ce raba mutum da mutum, to za a raba mutane biyu ne ko ma ta ya ne. To amma mu akan abin da za mu ba da wannan sirri shine kamar haka. Idan ya kasance kuna da wata wacce aka yi mata aure, an aura mata wani namiji, to wanda ya kasance zamansu da wannan namijin babu alkhairi a ciki, ko yana zaluntar ta, yana cutar da ita, yana azabtar da ita, ko kuma yana mata wasu abubuwa wanda addinin Musulunci ma bai yarda da wannan abu ba, yana zaluntar ta ne ko ta ina. To idan an ga zamansu babu alkhairi, to za a iya yin wannan aiki domin a ga an raba su. To ɗaya kenan abin da ya sa za mu ba da wannan sirri. Wanda kuma ya kasance akwai wani mutumi ko wani ɗan uwanka wanda ya kasance yana tarayya da wani mutumin daban wanda ya kasance shi ma yana wani aiki wanda ya kasance aikin da yake yi aikin ba shi da kyau, kamar irin shaye-shaye ko irin zinace-zinace, yana bin wasu ko kuma dai makamancin haka, ko wasu shaye-shaye da yake, wasu aiki dai marasa kyau. To ana so a raba shi da wannan mutumin da yake bi, to shi ma wannan za a iya yi mishi wannan aiki don a ga an raba su su biyu. Ko kuma mace wacce ta kasance wato ainihin tana bin maza haka, tana ita ma irin wasu ayyuka wanda ya kasance addinin Musulunci bai yarda da su ba. To abin nan ma Allah Subhanahu wa ta'ala bai yarda da hakan ba, baya so ya ga musulmai suna irin wannan aiki. To insha Allahu in dai ana so a ga an raba ta Da matan da take bi ko kuma mazan da take bi ko kuma koma wani irin aiki take yi wanda ya kasance ba shi da kyau, ana so a raba ta da wanda take bi ko kuma wacce take bi ko waɗanda take bi, to insha Allahu za a iya yi musu wannan aiki domin a ga an raba tsakaninsu. Ko kuma namijin da ya zo gurin budurwa yana so kamar ya ɓata ta, an lura da shi kamar cewa zai ɓata ta ne ba aurenta zai ba, to a yi domin a raba su. Ba mu ba da wannan sirri don a raba mutum da mutum ba idan ya kasance akwai alkhairi a tsakaninsu ba. Kar ka ga cewa kawai za ka raba mutane, ba ka san cewa kawai kai ba ka sani ba alkhairi ne ko ba alkhairi ba ne kawai ka raba su, a'a. Sai an tabbatar da cewa babu alkhairi a tsakaninsu tukunna za a yi musu wannan sirri. Yauwa, in dai akwai alkhairi a tsakaninsu kuma za ka ce za ka ɗauki wannan sirri ka yi, to ba mu baka izini da ka ɗauka ka yi ba. Yauwa, muna bayarwa ne saboda a sami biyan buƙata, wato ainihin in dai ya kasance akan sharri ne, ya kasance zamansu ba alkhairi ba ne ba, to a yi wannan aiki domin a ga an raba su, an ceci rayuwar ɗaya daga cikinsu, dukansu ma domin a cece su. To wanda yake so ya wannan sirri, yadda za ka yi shi ne kamar haka ko yadda za ki. Ana so a samu dutse, kowane irin dutse ne, amma me a samu shawara kamar in ɗan ba ku misali, ko ba kowane dutse za ka ɗauka ba, amma me za ka iya ɗaukan kowane dutse, amma ana son dutsen ya kasance ana so a daka wannan dutsen ne. To ya kasance dutsen da za ka yi amfani da shi ya kasance wajen dakawan kamar zai ɗan yi maka sauƙi, ba zai baka wahala ba. Yauwa, wannan ɗan ba da wani ɗan sirri ne ya kasance zai yi maka sauƙi gurin amfani da shi, daka shi wannan dutsen za a yi. To ana so a samu dutse sai a samu kare. Kowane kare ka jefa, namiji ne ko mace ne, ana so ka ɗauki dutse kawai da ka ga kare kawai ka ɗauki dutse ka jefe shi da wannan dutsen, ka jefi karen nan da wannan dutsen. Mace ce ka jefa ko kuma namiji ne karen, to ana so dai ka jefi kare da wannan dutse. Idan ka jefe shi da wannan dutse, to insha Allahu za a ɗauki wannan dutsen, ka tabbatar da cewa wannan dutsen da ka jefa wa karen nan lallai ya samu wannan karen. Ka tabbatar lallai ya samu wannan karen. Idan ka jefa, in dai ka tabbatar ya samu wannan karen, ka jefe shi ya samu karen, to sai ka ɗauko wannan dutsen da ka jefe shi, ka zo da shi gida, ka ɗan samu turminka. To turmi za ka iya amfani da turmi na ƙarfe ko kuma wannan na katako na bishiya kenan. To duk wanda kake ganin za ka iya, shi dutsen zai iya dakuwa, ya daku sosai ya zama gari. To ana so ka dake wannan dutsen sosai. Amma mai ɗan uwa, ya kasance dutsen nan ka tabbatar da cewa ya taɓa wannan karen lokacin da ka jefe shi. Yauwa. To sai ka ɗauko shi ka dake shi ya daku sosai. Amma me lokacin da kake daka wannan sirri, da kake daka wannan dutse, a lokacin da kake daka shi, kana fara daka shi sai ka fara karanta wato ainihin Suratul Zilzila. Suratul Zilzila za ka fara karantawa. Iza zilzilatil ardu zilzalaha za ka dinga karanta ta. Sai ka karanta ta ne ƙafa 21, ƙafa 21 za ka yi kana karantawa. Idan ka gama karanta ta adadin nan, to kana cikin daka wannan dutsen kana karanta ta adadin da muka faɗa muku. To bayan ka gama karantawa, to sai ka kwashe wannan garin. Idan ka kwashe wannan garin, to ana so kaman idan ya kasance an san inda suke zuwa suna zama, to sai a je a barbaɗa a inda suke zuwa suna zama ko inda suke haɗuwa, a barbaɗa a gurin garin kenan, garin dutsen a barbaɗa a gurin. To insha Allah in dai an yi haka bi iznillahi za a ga sun rabu. In kuma ma'aurata ne, to a yi yanda za a yi ko su ma a barbaɗa musu a inda suke zama, ko kuma ya kasance a haɗa musu lemo da wannan shi dutsen, wannan shi garin dutsen kenan. Amma me ba a so ɗaya sharaɗi, ba a so ɗaya daga cikinsu ya san abin da aka yi. Ba a so ɗaya daga cikinsu ya kowa ba a so ya san abin da aka yi, aikin da ake yi. Yauwa. Insha Allah in dai an yi haka bi iznillahi za a raba tsakaninsu ko ma wane ne. In maza ne a je a zuba musu inda suke zama, ko ma ya ne dai a yi musu ko a sa musu a cikin wani abu su sha, to insha Allah a tace kar ma su gane wai an sa abu a ciki. To insha Allah ko kuma a zuba musu inda suke zama, to bi iznillahi za su rabu ko ma su wane ne. Na ba da wannan sirri ne saboda za a yi shi ne akan aikin da ya kasance ba alkhairi ba ne ba. In ya kasance alkhairi ne, Ban ba da sirrin nan domin a yi a cutar da mutum ba, ban ba da izini ba. Na bayar ne saboda a raba mutane wanda suka kasance zaman su babu alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mun gode sosai, sai anjima.